Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maƙwabtaka kashi na 5. Umaima ta ƙara ɗaga ƙafa tana ta sauri ta haye benen da zai kai ta makaranta. Ko waiwayowa ba ta yi ba, bare ma ta san inda suka ɓulle. Zangon karatun second semester ya zo ƙarshe har an fara jarabawa a wasu makarantun. Yayin da makarantar su Umaima har sun yi nisa da fara jarabawarsu. Ta yi karatu cikin dare, ta yi da safe, ta yi da maraice, yayin da ta ji ƙwaƙwalwarta ta yi kamar za ta buga don karatu. Har ma ta daina fahimta abin da take karanta, don haka sai ta harhaɗa ta rufe. Ta fito baranda ta tsaya tana kallon titi, motoci da mutanen da suke ta giftawa. Ga kuma iska mai sanyi ta yammaci tana ta fifitawa. Ta sake gyara tsayuwarta tana kallon su, sai ta ji ta fara washewa daga damuwa da gajiyar karatun. Sallama ta ji an yi mata, babu ɓata lokaci ta kalli inda muryar ta fito. Ko ba a faɗa mata ba ta san Abdulsabur ne, don daga saitin gidansa muryar ta fito. Ta dube shi ta gan shi tsaye akan barandarsa yana mata murmushi. Ya yi matuƙar mamaki da ya ji ta amsa wa alaikum salam. Yaya karatu? Ya yi ƙarfin halin tambayar ta. Wannan karan dai bata bashi amsa ba, don haka ya ja fatar bakinsa ya kame. Daga hakan bai sake yi mata magana ba. A zatansa za ta koma cikin gida ne kamar yadda ta saba idan ta gan shi, sai ya ga bata tafi ba. Amma kuma bata sake ɗaga kai ta dube shi ba. Ya daɗe a tsaye yana kallonta, sannan ya koma cikin gida ya rabu da ita. Sai da ta ji ana kiran sallar magariba ta koma cikin gida, daga nan kuma bai sake ganin ta ba. Sai washe gari da yamma tana dawowa daga makaranta, da alama dai ta je ta zana jarabawa ne ta dawo. A lokacin da gaba ɗaya makarantun jami'o'in suka gama jarabawa suka yi hutu, ɗalibai suka fara yayewa. Sai Umaima ta ji a ranta ina ma za ta iya tafiya ƙasar ta hutu, ita ma don ta gaji da zaman kaɗaicin. Sai dai kash ba za ta iya tafiya ba, don ba ta son ma a san tana raye. Jifa-jifa take hango Faɗuwa da Abdulsabur, da alama su ma wannan hutun ba za su tafi gida ba, su ma suna nan. Don haka sai ta ɗan ji sanyi a ranta, ta ji ashe dai ba ita kaɗai ba ce wacce ta zauna. Duk da dai ba ta tunanin za su ɗauke mata kewar komai. Idan ta ji kamar zuciyarta za ta fashe don tunani, sai ta shirya ta fita wuraren shan iska, inda za ta ga jama'a daban-daban da wasu abubuwa masu ban sha'awa. Malaysia ƙasa ce wadda babu abin da suka saka a gaba irin shaƙatawa, musamman daga yamma zuwa dare. Idan ka shiga cikin KL, inda tilin mall suke, babu abin da za ka dinga jiyowa sai sautin kiɗa. A gefen tituna kuwa jama'a ne da'ira-da'ira sun zagaye abubuwan kallo, kamar masu wasa da maciji, masu kaɗa garaya wato jita, da kuma masu rufa ido. Kiɗa kuwa duk kusurwar da ka gifta irin sautinsa daban ne. Kasancewar baƙi, musamman Turawa, suna yawan shigowa don shaƙatawa. A yau Umaima ma yawon nata ya motsa don bata san takamaiman inda za ta nufa ba. Zaman gidan ne ya ishe ta, ta yi niyyar tun da yamma ta yi gara ta fita ta ɗan zagaye gari ko za ta ji daɗi. Don kuwa kwana biyu tai tana bacci, ta gaji da kwanciyar. Da ta je siyan tikitin jirgin ƙasa sai ta tambayi ina ne tasha ta ƙarshe idan aka tafi daga nan. Mata mai siyar da tikiti ta zayyano mata cewar yanzu jirgi zai zo daga KL Central ya shigo ta Tunsan Bantan, sannan ya zo nan Maharajalela, sai ku tafi Hang Tuah, sai Imbi, sannan Bukit Bintang. Umaima ta ce idan ya wuce Bukit Bintang sai kuma ina zai tafi? Matar ta ce zai tafi Raja Chulan, Bukit Nenas, Dang Wangi, Metoanku, Chow Kit. Zai tsaya a Titiwangsa sannan ya juyo. Murmushi Umaima ta yi saboda ta ji yawon akalla zai kai ta 12 dare kafin ta dawo gida. Ta tambayi nawa ne kuɗinta daga Maharajalela zuwa Titiwangsa. Matar ta ce ringgit 13. Ta zaro ta biya ta wuce zuciyarta cike da annuri. Ana ta turmutsutsin shiga jirgi, mutumin da ke gabanta ya sa'ar samun kujera ya zauna. Ita kuwa a tsaye take ta riƙe ƙarfe. Bayan ya zauna ya juyo ya dubi mutanen da suke tsaitsaye a kansa. Abdulsabur ne ya ido huɗu da Umaima. Ita ma sai yanzu ta ga fuskarsa, ai kuwa ya zumur ya miƙe kai ka ce bawa ne ya ga ubangidansa. Yayin da ita kuma take ta ƙoƙarin kawar da kai gefe ɗaya har ma tana ƙoƙarin shigewa cikin jama'a. Cikin harshen Turanci yake magana, don haka duk jama'a na jin abin da yake faɗa mata kuma sun zubo musu idanu. Zo ki zauna, ki zauna ga kujera. Umaima zo ki zauna mana. Har sau uku ya faɗa don babu yadda za ta yi ido ya mata yawa ya sa ta haƙura ta lallaɓa ta zauna kanta a sunkuye. Ranta ko idan ya yi dubu ya ɓaci saboda bata so ta haɗu da wanda ta sani a wannan yammacin ba, don ta fito da niyyar yawatawa ta ga gari gari ma ya ganta. Ba ta son wani mahaluki ya dame ta. Jirgi ko sai tafiya yake yana tsayawa a tashoshinsa daban-daban ya sauke wasu ya kwashi wasu. Sai ta ga Abdulsabur ba shi da niyyar sauka, ta ɗago ta dube shi. Shi ma dubanta yayi yana murmushi ya ce, Ai ba a zo Bukit Bintang ba, na san a nan zaki sauka, ni ma can zan je. Ta taɓe baki ta sunkuyar da kai ƙasa cikin rashin kulawa da zancensa. Ba jimawa aka sanar Bukit Bintang. Ya juyo ya kalle ta, sai ta rataye jakarta ta yunƙura ta tashi. Ta bi bayansa tare da dandazon jama'a, yayin da ta tabbatar ya wuce gaba sai ta noƙe ta ƙi fita, ta kutsa lungu cikin mutane ta samu wata kujerar ta yi zamanta a wani ɓangaren. Bata ɗago da kanta ba sai da ta tabbatar an rufe jirgi yadda ba zai iya dawowa ba. Ai kuwa tana hango shi yana ta waige-waige yana neman ta. Har ya so ya bata tausayi, amma kuma ta ji sakayo kamar an cire mata ƙaya da ya sauka. Daidai ta ƙara ciyawanta da ɓata lokacinta, da ƙarfe 10 ta hawo jirgi ta juyo gida. Da suka zo tashar Bukit Bintang sai suka sauke fasinjoji suka ɗebi wasu. Aiko kwatsam sai ta ga Abdulsabir ya nufo ta kai tsaye, idanuwansa a kanta suke. A ranta ta ce, to fa ga mayan nan. Sai ka ce wani aljani, duk inda na sa ƙafata sai na gan shi, ko da kuwa ƙasar na bari. Anya kuwa wannan mutum ne? Ta ko haɗe gira sama da ƙasa don ta san ta yi masa laifi kar ma ya ga fuskar tambayar ta wani abu. Sai ta cika da mamaki lokacin da ta ga fara'arsa yanda ka san bata yi masa komai ba. Yi mata sallama gami da yi mata sannu da dawowa. Gyaɗa kai kawai tai bata amsa masa ba, amma hakan bai hana shi kakkare ta ba saboda kada a matse ta a lungu don karatan da suka cinkuse a cikin jirgin. Jirgin ya cika makil saboda kowa yana so ya koma gida don dare yayi. Har lokacin dukansu a tsaitsaye suke suna riƙe da igiyoyi don babu kujerar zama. Motsi kaɗan sai ya juyo ya kalle ta cikin tattausar murya ya mata sannu. Sai ta ji kamar ta kurma ihu saboda yadda yake ta shiga harkarta. A haka dai suka ƙara samu harjaleli. Babu yadda ta iya, dole ta fito don da niyyarta ta ƙi fita a wuce da ita wata unguwar sannan ta dawo idan ya tafi. Kamar ya san abin da take nufi, shi ma ya ƙi fita har sai da ya saka ta a gaba suka fito tare. Tafiya kawai take kanta a sunkuye a ƙasa. Tambaya kala-kala da labaru yake ta rero mata waɗanda ba su shafe ta ba da waɗanda ba su shafi shafin rayuwarta ba. Yes ko no kawai take jero masa har suka sako daga tashar jirgin ƙasan suka nufo gida. Tambayar ta yake, ya ƙwarin jikinta, cikin ya daina ciwo? Ta ɗago kai ta dube shi a fusace ta galla mishi harara ta girgiza kai saboda takaici sannan ta ɗora da tsaki. Cikin harshen Turanci suke magana ta ce, Kai, kai Abdulsabir, gaskiya ba zan ɓoye maka ba, a gaskiya kana takurawa rayuwata da yawa. Ka sani na baro garinmu, na baro ƙasarmu, na zo ƙasar da ba a taɓa sani na ba saboda gudun takura. Me yasa zaka nemi sai ka sanni ne dole? Ni ba na son damuwa. Dan Allah ka yi haƙuri ka daina shiga harkata. Na fi jin daɗin rayuwata ni kaɗai. Murmushi mata ya ce, Allah sarki yarinta Umaima, ki yi haƙuri, ko biki faɗa ba na san ba kya so a takura miki. Daga yanayinki ma na ga hakan, na san kuma na dame ki. Amma ita rayuwar duniya da kike gani, kowa haƙuri yake da ita, kuma kowa yana da matsala. Wata matsala ma har ta fi taki. A matsayinki na musulma, ba wannan hukuncin zaki yanke ba. Wai ki taho inda ba a san ki ba, kuma ki ƙi yarda ki saba da kowa. Idan kika yi haka, kamar kin yi fushi ne da ƙaddarar da Allah ya ɗora miki. Musulmi na gari yana fara'a yana mai godiya ga Allah a lokacin da yake cikin tsanani. Baki taɓa jin kissar nan ta wani mutum ba? Wanda baƙin cikin duniya ya dame shi, ya je Ka'aba yana ɗawafi. Yana cikin damuwa yana ta addu'a sai ya haɗu da wata mata wacce suke zagaye tare. Fara'a matar take ta yi masa fuskar ta cike da annuri. Ga ta kyakkyawar gaske sai ta burge shi, kuma ta bashi sha'awa ya ji dama shi ne ya samu wannan farin cikin da take ciki. Tun yana faɗa a ransa har ya fito ya tambaye ta. Ya ke wannan mata, ke kuwa wani irin farin ciki kike yi haka ne? Daga ganin ki baki da matsala a duniya. Sai matar ta sake yin murmushi ta ce, Bawan Allah, ni kuwa nake da damuwa. Don kuwa mai gidana ne ya tafi kiwo tun safe bai dawo ba har dare, ashe ya mutu a can. Sai na aika babban ɗana ya je nemo shi, da ya tafi shi ma maciji ya sare shi ya mutu. Da na ji shiru na fita neman su, na bar ƙaramin jariri kafin na dawo gida na zo na tarar kura ta cinye shi. Na dawo ba ni da kowa a yanzu a duniya, Allah ya karɓi abinsa. Godiyar Allah ce kawai ta wadatar da zuciyata kaga ina wannan farin cikin. Tun daga wannan lokacin mutumin ya daina damuwa da matsalarsa, ya ji ashe tashi ma matsalar mai sauƙi ce. To haka ake so musulmi na gari ya kasance. Umaima ta dube shi yayin da jikinta ya sanyi, bata ƙara magana ba har suka shiga cikin gate ɗin gidansu. Ta kama hanyar gidanta shi ma ya nufi nasa gidan. Kalmar ƙarshe da ya furta a gare ta ita ce, Bisalam, ta amsa da ma'asalam. Haka ta nufi gida cikin tsananin mamaki da irin ƙwaƙwalwa da kuma daɗaɗɗen kalamai masu tausasawa irin na Abdulsabur. Mutum ko sheɗan ne sai jikinsa ya yi sanyi idan ya fara masa nasiha. Tabbas Abdulsabur mutum ne mai riƙo da addini kuma ya iya zama da jama'a. Amma ita duk da haka ba ta tunanin ta ci gaba da zama a gidan nan.
Don kuwa sannu a hankali Abdulsabur zai sa ta saba da maƙwabta, wanda hakan babban matsala ne ita a gurinta. Sai yau Abdulsabur ya fara jin sanyi a ransa game da Umaima. Don ko yau ce rana ta farko da ta fara buɗe bakinta ta yi masa doguwar magana. Don har ya fara tunanin ko turanci ne bata ji sosai shi yasa bata magana, sai kuma ya ji ashe ta iya turancin. Daga dukkan alamu dai zai ci galaba a kanta ya rusa mata bakar aƙida nan da ta saka a ranta ta ƙin gaisawa da maƙwabta. A lokacin da Dr. Faduwa ta ga Umaima a tsaye a ƙofar falonta sai da ta razana. Don buɗe ƙofar tata kenan tana shara da sanyin safiyar Lahadi. Mamaki ne ya kama ta, ta tsira wa Umaima ido tana kallonta, don tana kokwanton ko ba ita bace ko kuma mafarki take yi. Umaima ta lura da hakan, don haka sai ta yi murmushi ta gaishe ta. Dr. Faduwa kwa ta tambaye ta, "Lafiya dai 'yan mata, daga ina?" Umaima ta so ta yi mamakin jin tambayar, don haka sai ta kasa amsa mata. Sai da ta nisa sannan ta ce, "Tabbas za ki mamakin ganina a gidanki yau kuma a daidai wannan lokacin. Amma kada ki mamaki, alheri ne ya kawo ni. Ko baki san sunana ba, na san kin san fuskata. Ni maƙwabciyarki ce kuma sunana Umaima Bello." Dr. Faduwa ta yi murmushi ta ce, "Na gane ki Umaima, zo ki zauna." Nan suka ɗunguma suka shiga cikin falon suka zauna yayin da Umaima ta sunkuyar da kai ƙasa. Shiru tai saboda bata ma san ta inda za ta fara ba. "Ina sauraron ki ‘yan mata," in ji Faɗuwa. Umaima ta ɗago a hankali ta dube ta sannan ta yi murmushi. "Na zo na gaishe ki ne kuma na baki haƙuri sannan na yi miki sallama zan tashi daga wannan gidan. Shi ne na ga ya dace ne muku sallama kuma don Allah ki taya na faɗa a abokinki Abdulsabur." Dr. Faɗuwa ta daɗe tana dubanta ba tare da ta san abin da za ta faɗa mata ba. Don kuwa mamaki ne da takaici suka cika ta. Can ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Dama kin shekara ne a gidan ko kuɗin hayarki ya ƙare ne?" Umaima ta sunkuyar da kai ƙasa tana ɗan murmushi ta ce, "A'a, kuɗin shekara na biya. Yanzu watanni na 9 ina dai so ne na tashi kawai." "Saboda kin tsani maƙwabtanki ko?" Faɗuwa ta faɗa cikin gatsali. Sai tambaya ta yi wa ƙwaƙwalwar Umaima nauyi. Cike da mamaki ta ɗago da sauri ta dubi Faɗuwa tana tuhumarta da idanuwanta. Dr. Faɗuwa ta sake zaro ido ta dube ta irin duba na cikin ido ta ce, "Ƙwarai kuwa za ki tashi saboda kin tsani maƙwabtanki. Suna takura miki da gaisuwa. Sun ishe ki da miki sallama a duk sanda kuka haɗu a bakin gate a matsayinku na musulmai duka. Babu wannan ƙaunar ta musulmi da yake yi wa ɗan uwansa musulmi a zuciyarki." Sai hawaye ya cika Umaima ido ta girgiza kai ta ce, "Ba haka ba ne, ina dai so na tashi ne kawai da ra'ayin kaina." Faɗuwa ta gyaɗa kai. "Ba zan hana ki yin abin da kike so ki yi ba. Haka kuma ba zan sauya miki ra'ayinki ba. Kuma ba zan daina yi miki addu'a da fatan alkhairi a rayuwarki ba, ko da kuwa ba kya tare da mu. Sai dai ina so ki sani, kuma ki saka a ranki. Kin yi asarar maƙwabci na gari, mai mutunci da tausayi da sanin ya kamata, wato Abdulsabur. Kin tsane shi har tsanar tashi ta shafe ni. To ki cire ni a ciki, don ni tuni na cire ki a shafin rayuwata tunda ba kya so kuma ba kya so a bawa juna haƙƙin maƙwabtaka. Ni na rabu da ke. Abdulsabur ne ba zai iya ba. Duba ki ga duk irin wulaƙancin da kike yi masa amma bai damu ba kuma bai daina ba. Kar ki ɗauka wai don ke mace ce kuma mai kyau. A'a, ko maza ne haka yake kula da maƙwabta, don shi cikakken musulmi ne mai riƙo da dukkanin wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari na baki wani labarin da baki sani ba. Ba dan Abdulsabur ba, babu wanda zai san baki da lafiya kina cikin gida kina ciwo. Ke ko mutuwa kika yi babu wanda zai sani, dan babu wanda ya damu da rayuwarki. Shi ne kaɗai ya damu da ke kuma ya lura da shige da ficenki, yake lura da dukkanin motsinki a lokacin da kike cikin gidanki. Kuma har ya gano baki da lafiya, kamar wancan lokacin da ya sa ni na zo na duba ki ko lafiya sati guda bai ji motsinki ba, kika watsa masa ƙasa a ido. Kika ce mu fita harkarki. Ni dama tun a wannan ranar na yi alƙawarin na rabu da ke. Amma da ya zo min da magana ciwo na daure na zo na taimaka miki a matsayina na likita. Dole kuma na je na duba ki saboda zuciyar musulunci da kuma haƙƙin maƙwabtaka. Sai tsabagen magiya da wa'azin da ya saka ni a gaba yana yi min. Don haka ki kula da duniya kuma ki san darajar mutum. Ki tabbata za ki mutu, halinki na gari shine zai bi ki. Kuma shaidan mutane ita ce shaidar lahira. Umaima ta zabga uban tagumi tana zubar da hawaye. Ta daɗe bata iya furta kalma ɗaya ba, duban Faɗuwa kawai take tana sauraron labarin Abdulsabur da take faɗa mata. Ta matse hawaye ta fara magana cikin sassanyen murya saboda jikinta da ya sanyi. "Duk abin da kika faɗa min gaskiya ne kuma na san duk kuskure ne nake yi. In taƙaice miki, ko a mafarki Allah yana nuna min gaskiya, domin ina yawan mafarki akan maƙwabtana.
Sai na ga na shiga wani hali na tsoro ko na halaka, sai na ga Abdulsabur ya zo ya fitar da ni. Na san Ubangiji yana nuna min darajar maƙwabtana. Ko a daren jiya, na ga na faɗa rami kuma Abdulsabur shi ya zo ya fito da ni. Wasu lokutan shi kaɗai, wasu lokutan kuma har da ke. To ashe kenan Allah yana nuna min cewar kuskure nake yi. Na san ina cikin halaka saboda rashin kyautatawa maƙwabta. To wannan dalilin ne yasa na yanke hukuncin na tashi kawai don kada na ci gaba da aikata wannan kuskuren. Dr. Faduwa ta tambaye ta cike da mamaki. Yanzu kin gwammace gara ki tashi daga gidanki da ki canza halayenki na kyautata maƙwabta kuma da zama da su lafiya? Umaima ta sunkuyar da kanta ƙasa, can ta ɗago ta dubi Faduwa ta gyaɗa kai. Tabbas ina da dalilan da suka sa ba zan iya sauya ra'ayina akan maƙwabta ba. Faduwa ta shiga jinjina kai ba tare da ta sake cewa komai ba. Mamaki ne tsagwaron kawai ya cika ta. Yarinya 'yar ƙarama sai taurin zuciya? A hankali Faduwa ta miƙa hannunta kan tebur da ke gabanta ta ɗauko wayarta, ba ta yi wata wata ba ta danna namba Abdulsabur. Ba jimawa ya amsa, cikin harshen Turanci suke magana. Faduwa ta faɗa cike da zolaya. Kai da Allah ka tashi, mu mata ma mun tashi tun asuba balle kai namiji? Ya sake yin juyi ya miƙa ya ce, ki ƙyale ni, yau ba ni da wurin zuwa. Aiko idan baka da gurin zuwa a da, to yanzu ka samu wajen zuwa. Ka zo gidana za ku yi sallama da maƙwabciyarka mai shirin tashi daga gidanta da sanyin safiyar nan. Sai ya matsitstsake ido yana faɗin, ban fahimce ki ba Faduwa. Wa kenan? Sai da ta yi dariya sannan ta ce, maƙwabciyarka mana wacce ke kallon gidanka. Nan fa ya shiga jero mata tambayoyi da bata san amsarsu ba. Me yasa za ta tashi? Me aka yi mata? Kewa ya faɗa miki za ta tashi? Ni ma ban sani ba, ga ta dai a gidana, ka zo kawai ku yi sallama. Tana gama faɗin haka ta kashe wayarta. Ya daɗe a zaune bai iya tashi tsaye ba don yana tunanin mafarki yake yi. Can dai ya katse tunanin da yake yi ya miƙe tsaye. Kai tsaye ban ɗaki ya shiga ya wanka, fiye da minti 20 bai fito ba. Faduwa ta sake rangaɗa masa waya ya ce gashi nan zuwa. Aka sake shafa mintuna 5 bai bayyana ba. Har Umaiman ta fara ƙosa za ta tafi, Faduwa ta lallashe ta kan ta yi haƙuri ya zo. A karo na uku Faduwa ta sake kiran shi, ya tabbatar mata ba zai zo ba don ya san ƙarya take yi, shi har ya ma koma ya sake kwanciya. Sai da ya ji ta yi magana cikin fushi sannan ya shiga bata haƙuri tare da yi mata alƙawarin gashi nan zuwa. Bai wuce minti 5 ba ya bayyana a falon Faduwa. Ganin Umaiman a zaune ne ya sake gazgata maganar don har ya zo bai yadda ba. Mamaki ne ya bayyana ya fito ƙarar a fuskarsa. Ya dubi Umaima sannan ya dubi Faduwa. Can dai ya zauna yana sake musu sallama, suka amsa dukansu a lokaci guda. Har zuwa wasu 'yan daƙiƙu babu wanda ya magana a cikinsu, sannan Faduwa ta dubi Umaima. Gashi ya zo kuma kin yi shiru. Umaima ta sake dukar da kai ƙasa tana cewa, ko bai zo ba na ce ki masa sallama. Zan tashi yau daga gidan nan. Ina yi muku godiya da fatan alkhairi. Abdulsabur ya gyara zama ya dubi Umaima. Ke ko yarinya me zai sa ki tashi? Naga ko shekara biki a gidan nan ba. Sannan makarantarki a kusa da gida ko mota ba ki hawa. Ina kike so ki koma? Umaima ta ɗago a hankali ta dube shi ta ce, Da Mansara. Da Mansara? Dukansu suka haɗa baki suka tambaye ta. O, ni abokiyar hira. Gashi ban san da Mansaran ba, bare in san me yasa suka haɗa baki dukansu suka tambaye ta. Na ce ba? Ina cigiya abokan hira 'yan Malaysia. Dan Allah ya nisan da Mansara yake da Bukit Bintang. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda Umaima za ta yi nisa da su Abdulsabur. Shin za ta tashi ko kuwa za ta ci gaba da zama? Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.